Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ni har yanzu ni ₦500 ba ta haɗa da gwamnatin tarayya ba tun da aka ci zaɓe.
Ganduje ya bashi SA makabarta, ya zo ya bar makabartan.
Abin da muke zargi ya tabbata, dan birni ne dama shi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan. Baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan zaɓe da jam'iyyar NNPP ta ƙasa ta ce ta yi, ta kuma fitar da sabbin shugabanni, har ma ta zaɓi sabon shugaba Dr. Abo Mejo a matsayin wanda zai jagoranci jam'iyyar da ma wasu sauran mukamai da jam'iyyar ta zaɓa a wannan karo. Yanzu haka dai kallo ya koma sama, musamman ma da 'yan jam'iyyar ke ganin cewa jagoran Kwankwasiyar, wanda kuma shine ya ɗaga jam'iyyar, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shine mutumin da muddin dai yana guri to fa jam'iyya za ta yi motsi, matakar kuma ya musa to fa jam'iyyar za ta mutu. Kwana-kwanan nan an ji yadda kiraye-kiraye suka yawaita cewa tsohon sanatan ya ƙoƙarin komawa jam'iyyar APC ya rabu da ƙwallon mangoro ko ya huta da kuda. A wannan rana ma dai mun jo Suleiman Yusuf Bangis na cewa kaɗan ya rage kiris jagoran Kwankwasiyar ya rungumi jam'iyyar APC domin kawo gyara gare ta.
Ƙurin kusɗan kan bera, dillalan da kali ina za a koma. Yau Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai shigo jam'iyyar APC. Idan ya shigo jam'iyyar APC, kai ustazu ina makomarka?
A ina ka samu wannan labari?
A to ai ka san shi labari baya buya. Kuma dama abin da aka rasa irin su Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso su aka rasa a jam'iyyar APC. Shi isa arewacin ƙasar nan muke cikin wannan hali.
Ina makomar sukar jam'iyyar APC da kuka yi a baya kenan, yanzu komai normal?
Ai abin da nake gaya maka shine rasa irin su Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi isa jam'iyyar take ta hauma hauma. Amma a yanzu tunda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yadda kan cewa zai yi wannan tafiya, to 'yan arewa mu sha kurumin mu, lokaci ya zo da za mu sha roman dimokuraɗiyya.
Dama a baya ana cewa wannan takara da yake ta shugaban ƙasa Tinubu yake wa aiki, kenan gaskiya ta kuma fitowa fili.
To wannan takara mun zo mun yi ne mun gwada capacity ɗinmu, kuma duniya ta yarda cewa mun kai matsayinmu ya kai matsayin namu ne.
Kanan matsayin ku ya kai.
To ai matsayin namu ne yasa shugaban ƙasa yake buƙatar mu. Kawai abin da nake so in ji, wai shi ustazi ina zai koma? Ustazanci ya ƙare kenan, an daina jan aya a fassara ta da gangan.
Suleiman Yusuf Bangis kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai a jam'iyyar PDP kuwa mun jiyo Alin Shekarau Sharaɗa da ya shigo da kalamai cewa ba sa maraba da sulhun Kwankwaso da Ganduje domin dukkan warjaci.
Tun daga 2011 su suka zauna duk wani hali da Najeriya take ciki, billahi azimu su suka zauna suka yi creating din wannan abun. A lokacin mai girma Malam Ibrahim Shekarau yana kan mulki, babu wata local government wanda Malam Ibrahim Shekarau baya sakan mata kudadenta. Amma mutanen nan suka zo suka zauna a iya office, a cikin minti 10 suka yi creating din da Najeriya ta shiga halin da ba wani ɗan adam da ya isa a shekara 30 ma da zai fitar da ita. Hujjata, lokacin Malam Ibrahim Shekarau kowane kansila, kowane ciyaman ana ɗaukar kuɗinsa a bashi yanda zai je yi wa local government ɗinsa aiki. Kai ina mai tabbatar maka hatta matar kansila akwai kuɗaɗen da ake bata domin mata na unguwa waɗanda suke zuwa ta share musu hawaye, ɗauko ɓangaren sabulu, ɓangaren ɗan abincin da za su taimaka wa 'ya'yansu. Amma yanzu ina mai tabbatar maka matar kansila ita kanta idan ta ga inda ake rabon kuɗi, wallahi za ta je a dakawawa da ita. Ai babu wani abu da zai amfanar wannan sulhun nasu. Sai ka ɗauko mana ɓangaren zaɓen nan da ake yi na bakaci bakaci, wanda mutanen nan su suka zauna su kansu suka yi creating ɗin nan, wanda sai wanda suka ga dama za su ɗauka su ba wa takara, sai sun zakulo kana da wani abun hannu, ko kuma kai dan wane ne, ko kuma kai yaron wane ne. Ba yadda za a su ɗauko ɗan talaka wanda za su tsayar da shi, wanda yana da kyakkyawar aƙida da zai tsaya takarar nan ya ci zaɓe ya taimaki ƴan uwansa talakawa. Kullum ta Allah muke ƙalubalantar wannan abun. Wallahi mai girma Malam Ibrahim Shekarau shine yayi wa jihar Kano gata.
Alin Shekarau Sharaɗa kenan na jam'iyyar PDP. To sai dai har ila yau a jam'iyyar NNPP ɗin kuwa Alhaji Bukar Ɗan Ali Fage ne ya shigo a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ta Abba 10 Million Supporters 2027, wanda yake martani ga masu ƙalubalantar gwamnan Kano.
Akwai wani tsohon SA a gwamnatin Ganduje. To naji ya zo yana wata ɓanɓarma. To shine nake so in fahimci ma me ya zo yi tukunna a yanzu. Idan aikin jarida za ka yi, ka tsaya ka yi aikin jarida. Idan aikin siyasa za ka yi, ka tsaya ka yi aikin siyasa. Duk alherin Abba Kabir Yusuf a jihar Kano, duk mutum.
Da yake jihar Kano, ko yana son Abba ko baya son Abba, ya san Abba yana ayyukan alheri. Maƙiyan Abba ma suna tabbatar mana da cewar Abba yana aikin alheri, amma baka taba ɗora wata magana ko ƙwaya ɗaya ba sai yanzu da Abba ya raban dabbobi, aka samu wasu mutane marasa daraja suka zo suke challenging ɗin Abba akan ya raba dabbobi. Alhalin shi mutumin ƙauye idan ka ɗauki akuya ka bashi, daidai yake da mutumin da ka ɗauki jari a birni ka tura shi kantin kwari kasuwanci. A shekara ɗaya idan Allah ya taimaki matar ƙauye, akuya ta haifi 'ya'ya uku, wata shekara ta zama mai garki. Amma da yake kai ka zo da wata nufaka a zuciyarka, shine ka zo kake challenging ɗin gwamna. To gaskiya Sidi Mustapha Karaye, idan siyasa za ka yi, ka zo mai siyasa. A fagen siyasa muke, ba a fagen irin wannan abubuwan ba.
Amma baka jin wai cewa suke wala Allah akwai abubuwan da watakila ya fi wannan muhimmanci, ko irin maƙudan kuɗaɗen da aka zuba wajen yin wancan abu?
Ka faɗa min wani abu da Abba bai taɓa ba duk a jihar Kano gaba ɗaya. Tun da Ganduje ya zama gwamna shekara 8 bai taɓa biyan naira ɗaya na fansho ba. Ka kalli ƙoƙarin da Abba Kabiru Yusuf yake a ɓangaren fansho. Duk kowane ɓangare da ka sani a jihar Kano, Abba Kabiru Yusuf iya ƙoƙarin sa. Dan me ba za a yi ba masa ba? Kuma bari in faɗa maka wani abu da baka sani ba. In ka zo gwamna a jihar Kano, duk inda ka kai da haƙurinka, duk inda ka kai da shiru shiru ɗinka, wallahi sai an tunzura ka, ka faɗi kalmar da ta dace da irin abin da mutane suke so ka faɗa. Mun zauna da Abubakar Rimi, ya ce uban kuturu yayi kaɗan. Malam Ibrahim Shekarau idan bakin ciki ya ishe shi sai ya fashe da kuka, sai ya Allah ya isa. To saboda haka ire-iren waɗannan abubuwa sun faru a Kano da yawa. Ina tabbatar maka Abba Kabiru Yusuf abin alheri yake a Kano. In za ka faɗi alherinsa ka faɗa, in ba za ka faɗa ba ka ja bakin ka.
Alhaji Bukar Dan Ali Fage kenan, shugaban ƙungiyar Abba 10 Miliyan Supporters 2027. To sai dai a gefe guda kuma 'ya'yan jam'iyyar APC irin su Nazifi Abdullahi Karaye na cewa a dai wannan gaba rashin tsarin Kwankwasiya ya sanya Honorable Kabiru Alhassan Rurum ficewa daga wannan tsari.
Mu ci gaba da godewa Allah, mu ci gaba da godewa Right Honorable Kabir Alhassan Rurum, ɗan majalisar Ranabun Kura Kibiya. Wato duk wannan bahallatsa da kaga ana yi, Malam Ja'in, magana ce ta kwalli ɗaya wanda su Honorable Kabir Alhassan Rurum sun ce a yi gaskiya, a yi adalci. Tun da aka soma gwamnati a jihar Kano, na tabbatar ma da cewa so ɗaya kudancin Kano suka samu gwamna, shine Ibrahim Kabiru Gaya. Tun daga wannan lokacin, ka duba wannan shekarun da aka kwararo har zuwa yanzu, mu 'yan Kano ta Kudu sai mu raka. Yanzu ka ɗauki Kano ta Arewa, gwamna shekara nawa ta yi? Ka ɗauki Kano Central, gwamna so nawa ta yi? Wannan tsarin fa shi ya gaya 'yan kwankwasar 'yan Kwankwasiya, sai aka ce butuli ne shi. Ina tabbatar ma da cewa duk mutumin da baya kishin gidan shi ja in ya sunan shi wannan.
Amma ba a ce wai sauka daga tsarin Kwankwasiyar ba, wala Allah shi yasa 'yan Kwankwasiyar suke kalubalantar.
Ai 'yan Kwankwasiya butulaye ne. Duk lokacin da zaka zo yau mutum yayi gaskiya, ka daɗe kana yaban Kwankwaso da ba zai laifi ba, za a gaya mai ba. Yau ja'e kowaye kai kana zuwa kai kuskure kuma a gaya ma kuskuren ka. Duk lokacin da Kwankwaso ya kuskure, aka zo aka ce wannan kuskuren sa ne, sai a ce wai kai laifi. Wannan tsarin, wannan bakauniyar soyayya, mu Allah ya raba mu da mu. Right Honorable Kabir Alhassan shi mutum ne wanda ya san daraja al'umma, mutum ne wanda yake mutunta al'umma. Ina tabbatar ma da cewa mu mun yi tunani, mun yi hangen nesa. Mu al'ummar Kano ta Kudu mun yadda, mun amince Allah ya ara mana 2027 alfarman manzon Allah Right Honorable Kabir Alhassan shi za mu tsaye takarar gwamna.
Nazifi Abdullahi Kara yake nan na jam'iyyar APC. Ko da dai Umar Garabawa Rano na jam'iyyar NNPP ya shigo ne da kalaman yabo ga Honorable ɗin Kabiru Alhassan Rurum bisa samo musu aikin makaranta da ya.
Saƙon godiya ga wakilin ƙananan hukumomin Rano, Bunkure, Kibiya a zauren majalisar ƙasa, Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, Turakin Rana maganin aiki, wajen ganin tsayawa da ya yi namijin ƙoƙari ya yi passing bill a zauren majalisar ƙasa na samar da Federal Polytechnic. Yau wannan Federal Polytechnic ta wuce karatu na ɗaya, ta wuce na biyu, ta wuce na uku, an buga guduma. Yau a ranar Litinin da ta gabata, mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya sanya hannu wajen ganin an je an fara gina wannan katafariyar makaranta ta Federal Polytechnic a ƙaramar hukumar Rano. Mai girma jarumi abokin tafiya, mutanen Rano, Bunkure, Kibiya, mutanen Kano South, mutanen jihar Kano, arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya yau sun yi maka kwanan addu'a na wajen ganin tsayawa da kai tsayin daka, kalmar nan ta jarumta ta ƙara tabbata a ganka, ka ci gaba da bibiyar wannan aiki. Yau wannan Federal Polytechnic za a zo a fara gina ta. Jarumi abokin tafiya, mutane sun ce a ƙara isar da saƙon godiya a gare ka. Sannan limaman Rano, Bunkure, Kibiya, limaman Kano South da entire jihar Kano suna ci gaba da kwanan yi maka addu'a wajen ganin tsayawa da kai tsayin daka aka samar da wannan Federal Polytechnic. Ba za mu gusa ba sai mun ƙara miƙewa abokin Turakin Rano wanda da nasararsa aka tsaya wannan abu ya tabbata, Ustaz Kawu Sumaila Kifi Musulmin Nama.
Umar Garabawa Rano kenan na jam'iyyar NNPP. NNPP da har yanzu muka ji Honorable Sabiu Shehu na cewa suna tare da jagororin Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Kibiya.
Ba wai muna son mu wafantar da su bane ba, amma abin da muke nuna musu a koda yaushe, ka yi da cewa duk inda rabon ka yake sai ya ci, kuma ba ta wannan hanyar ce zaka baka iya samun rabon ka ba. Duk abin da haƙuri bai baka ba, rashin haƙuri bai baka shi ba.
Ba rabon nasu aka karkata ba aka ba wasu gamsani.
Ka san duk lokacin da ka nema abu ka same shi ba, ka rinka tunanin wane ne ya hana, wane ne ya ce kar a bani. Amma dai mun sani cewa duk lokacin da 'yan takara suka fito mutum uku huɗu, mutum ɗaya ne zai yi. To kaga kitin mutum ɗaya ne za ka yi, dole ka yi haƙuri, kana zaune kai ma rabon ka zai zo shi.
To ai sun ce ba a samu musu yanayi mai kyau ba matsayin su na 'yan jam'iyya, tsaffin 'yan takara, an ɗauko wa 'yan da ba su wahalta ba ana ba su mukamai.
Duk lokacin da mutum ya rasa abu sai ya ƙoƙarin ya goga wani laifi, amma ya manta Allah ne yake bayarwa. Duk al'amari da kake gani a rayuwa yana tabbata ne akan abubuwa guda biyu, sila ko sababi. Idan kai haƙuri kana zaune, sabon ko sila zai zo maka. Yawan hayaniya da yawan surutu ba shi ke tabbatar da nasara ba. Muna da cikakken goyon bayan mu akan shi mai girma dan majalisa Honorable Garba Shehu Famar, da kuma shi Honorable Adamu Aliyu, da kuma shi Honorable Abdullahi Tarai, da sauran kansilolinmu da daraktocinmu da shugabanci na jam'iyya. Ba inda za mu je, muna tare su 100%.
Honorable Sabiu Shehu kenan daga jam'iyyar NNPP a Kano ta Kudu. To sai dai a gurin matashin nan Jibril Muhammad Mato, wanda shi ma ya shigo da irin waɗannan kalamai na yabo.
Allah shi yake bada mulki, kuma shi yake bai wanda ya so ya karɓe daga hannun wanda ya so. Mu muna goyon baya 100% da kansulolinmu guda 10 da kuma ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukuma da kuma mai girma memba Alhaji Garba Shehu Fammar da kuma mai girma kwamishina Alhaji Adamu Aliyu Bacha. Muna goyon baya da su 100 bisa dubu, kuma har kullum tsarin tafiya na siyasar Kwankwasiya muna nan, dama mu ita muka sani, mu ba mu san wata ba.
Ba gudu ba ja da baya.
Ba gudu ba ja da baya, muna nan 100 bisa dubu.
Duk da ba a samu nasara ba a takara?
Mun samu nasara, mulki ne Allah bai bamu ba, amma nasara mun samu.
Yanzu kenan akwai alkawari a ƙarƙashin ƙasa kenan daga wajen shugaban ƙaramar hukuma.
To alhamdulillahi, ai mu alkawari ya cika matin da yanzu aiki ya kan kama ƙaramar hukumar Kibiya, lungu da sako idan ka shiga kowa ina alasan barka, kaga alhamdulillahi.
Ku da kuka fito takara ba a waiwaye ku ba, ya za ku yi da na ƙasan ku?
Ai an waiwayin, Malam Abba, tunda dukkanin shugabanninmu daga sama zuwa ƙasa duk sun kira mu, mun yi zama daban-daban, sun ba mu haƙuri kuma mun haƙura.
Jibril Muhammad Mato kenan a jam'iyyar NNPP. Kuma wannan ya kawo mu gabar da muka karɓi bakuncin Lawan Baka nake Ciromawa da ke kalubalantar wakilin suna tarayya a Kura Madobi da kuma Garin Malam.
Mai girma dan majalisa na Kura Madobi Garin Malam, wai me kai ma 'yan Kura Madobi Garin Malam ne? Akwai makaranta da kace za ka yi a can wani ƙauye, kaƙi kai musu. Akwai burtsatsuka da kace za ka yi a ƙauyuka, kaƙi kai. Akwai makarantu da aka ce za a yi, an ƙi a yi. Garan lafiya na ƙauyuka kaƙi ka zo ka taimake su. Kaƙi ka zo ka taimaki 'yan kasuwa na Kura Madobi Garin Malam. Ka zo ka taimaki manoma na Kura Madobi Garin Malam. Ka zo ka taimaki matasa na Kura Madobi Garin Malam. Ka zo ka taimaki dattijai na Kura Madobi Garin Malam. Ka zo ka taimaki zawara na Kura Madobi Garin Malam. Ka zo ka taimaki 'yan mata na Kura Madobi Garin Malam. Wai su waye suka dangwala ma har aka taka gadon bayan su aka je wannan matsayin ne? Talakawan karamar hukumar Kura Madobi Garin Malam, ku yi haƙuri. Muna nan da 'yan takarkarin muka da muka fito da su jajirtattu tsayayyu, wayanda mun san za su hidimta, kuma wannan ɗan takara da za mu fito da shi a garin Kura yake, kuma a ga 'yan Kura mun san wannan bawan Allah ya fi wannan Yusuf Dattu Kuran dubu bisa dubu. Saboda haka muna jan kunni ga talakawan Kura Madobi Garin Malam, ku ƙara haƙuri. Haƙurin nan naku, silifas ɗin nan da kuke sawa mai sufana coat, wallahi tallahi insha Allah za ku daina sawa. Wallahi sai dai ya dawo ya ci gaba da lakcararsa, shi kuma Lawan Baka ke ciro ma yana nan a titin Garin Babba yana kanikancin.
Lawan Bakanike Ciromawa kenan na jam'iyyar NNPP. Kuma har ila yau hatta a jam'iyyar APC da shi ma mun jiyo Abdulsalam Jikan Tela ya da Kwari na jefa ƙalubale ga wakilin suna majalisar tarayya.
Jajantawa 'yan Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Kura Madobi Garin Malam bisa wannan abu da ya same ku, kun kwammace dan majalisar ku je ina kaiwa binni a zo a raina. Yanzu ga irin ta nan asiri ya fara tonuwa, a zo yar binni ta zo ta dinga kawo suka, tana kawo irin wannan kora irin ta siyasa, amma a rasa mutumin da zai zo ya kare masa. Kenan abin da take faɗa kun gamsu. Yanzu kai ne kayan miya, kai ne zaka zo ka dinga bata haƙuri, kana ta yi haƙuri, ka kwammace kenan, kun kwammace a bakku da yunwa da talauci da jahula ta koɗe a siyasance, amma da ku zo ku dinga kare abin da aka yi na alkhairi, ku zo ku bayyana abubuwan da dan majalisar nan ya haifar, saboda babu kuma daman abin da muke zargi ya tabbata, dan birni ne dama shi. Kuma irin wannan abu muke faɗa muku, muna gujin wannan al'amari, shi yasa muka kawo dan majalisar tarayya wanda muka sa rai zai taimaki al'umma. Daman ya san ƙauyen, ya san me ƙauyen take ciki, kuma baya gudun al'umma, amma Ido ya rufe aka zo aka yi makauniyar soyayya. To ba abin da zamu ce sai dai mu gode wa Allah, mu kuma ce Allah ya ƙara, sai dai a zo a dinga ba 'yan birni haƙuri wacce ba ya ƙaramin hukuma ba. Ku da kuka zo kuka yi zaɓen nan da ƙuri'ar ku da kuɗin ku da lokacin ku da ranar da kuka sha, inda a ce mai gidanmu aka taɓa Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso, daraktan kuɗi a ma'aikata haɗe jama'are, da tun Honorable Musa Tare Dan Zaria nan take ya zo ya mayar da martani, kuma an faɗa dubban nan abubuwan alkhairi wanda ya samu a jihar Kano da yankunan Kuramu da Bugarin Malam.
Abdulsalam Jikan Tela ya da kwari kenan na jam'iyyar APC. APC da har ila yau muka jiyo matashin nan Abubakar Waradi Sheka da ke cewa ba rabo da gwani ba dangane da siyasar Honorable Hafiz Kawu a karamar hukumar Tarauni.
Da mutanen karamar hukumar Tarauni yanzu suka gane kuskuren su na kin zaɓar Honorable Hafiz Ibrahim Kawu a baya, sun tura Muntari Rima. Dama Muntari Rima guguwa ce ta kawo da kai, kuma guguwa ce za ta mai da kai da izinin Allah. Karamar hukumar Tarauni Hafiz Ibrahim Kawu ake 2027. Hakan nan muna gaya al'umma, dukkanin wanda isan dan APC ne tun daga matakin ESCO da delegate, karamar hukumar Tarauni Honorable Hafiz Ibrahim Kawu shi za a mayar a ci zaɓe. Shi yake da structure, shi yake da yan dangwale. Ko tun daga kan limamai da dagatai da masu unguwanni da yan boko da masu ilimin addini sun gane cewa babu wanda yake waraka a karamar hukumar Tarauni saboda Hafiz Ibrahim Kawu. Hafiz Ibrahim Kawu ya yi dan majalisa, ya gina masallaci, ya kawo titi, ya yi bohal, ya yi sola, ya yi sababbin asibiti, ya gyara wasu, ya taimaki al'umma, ya ba da jari. Wannan ake buƙata. Su yan karamar hukumar Tarauni ba ci ma zaune bane ko ba yan jagaliya bane. Wane ne zai gina tarbiyyar ƴaƴayensu ya taimake su? Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, aikin ka ne kai a baya, kuma da izinin Allah hannun karɓi hannun bayarwa za a yi a karamar hukumar Tarauni 2027 tsakanin Muntari Rima da Hafiz Kawu. Ba mu da wani ɗan takara da zai zo ya tayar mana da hankali a cikin jam'iyyar APC. Lokacin da zaka ce wai ka kama kan ofishin campaign ka ba da mota, bai yi ba. Wannan dan kayi ba 'ya'yan karsu da 'ya'yan mai yalo ka taimaka ba, can wasu bayan Allah ka je ka ba raban su ne. To gaura in gaya maka, billahi azim, wannan abin da kai impersonation kake yi wa demokuraɗiyya, kuma babu idda zaka je baka da structure. Hafizu Kawu ake, Hafizu Kawu shi yake da structure.
Abubakar Waradi Sheka kenan na jam'iyyar APC. Kuma daga yankin Santoriya ta Arewa, dattijan nan ne Sani Garka ɗan Batta a jam'iyyar APC ya shigo da kalamai kaman kullum na yabo ga Sanata Barau Jibrin.
Maliya ba jira sai iba. Sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Dan Jibrin mai zakka kudiri. Dan Jibrin ka cika gwarzo, domin komai muke so ka yi. Kowace lokal gamman ka sa mana ruwan famfo, kowace lokal gamman ka sa wutar lantarki, kowace lokal gamman ka yi tiyata irin na Abuja. Sannan ka zo ka raba mana motoci, ka raba mana babura, ka raba mana kekunan ɗinki, ka raba mana injin markaɗe da injin ban ruwa da takin zamani, noman rani da na damuna, da shanu mi kiwo, duk wannan kyauta. To ga wani gagarin abu ya taso, yaranmu, 'ya'yanmu da jikokinmu, godiya muke. Ya ɗauki mutum ɗaya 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 dubu za su yi karatu digiri na Najeriya, kuma an kasa su bakwai, kai huɗu suna Santoriya ta arewa, kai huɗu suna Santoriya ta tsakiya, kai uku suna Santoriya ta kudu. Kuma ya ɗauki nauyin abincinsu da gurin kwanansu. In ban da ɗan Jibirin waye wannan? Ina gwanin wani ganawa, ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ga gwanin Ahmadu Kabo, ga gwanin ɗan Jimmai direban Abuja, ga gwanin Aminu direban Kano, ga gwanin Farfesa Abdullahi Shehu Ma'aji, ga gwanin Injiniya Yahuza ‘Yan Kaba, ga gwanin Kwamaren Alasan Uba.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta na jam'iyyar APC. Muleka yankin Kano ta Kudu da muka jiyo Alhaji Aminu Adamu Dagacin Plateau da ya shigo da kalaman godiya ga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila bisa yi musu aikin asibiti a Zarewa, ƙaramar hukumar Rogo.
Godiya zamu yi na musamman da wannan abun alheri da aka kawo mana. Wannan alheri da aka kawo mana wannan gari Zarewa, ba Zarewa kawo ba, har da Fulatan wakilai da kuka zo, Allah ya saka muku da alheri. A maimaka mana godiya. O akwai jawabin da wannan ma bai faɗa ba da shauran al'umma ba sani ba. Duk watan duniya Kawu Sumaila yana ba da naira 500,000 domin security a wannan area tamu, domin a zuba mai a zagaya da 'yan sanda da duk wani za su zagaya. Duk watan duniya sai ya ba da naira 500,000. Wannan ba sani bane, wannan shine muke sanar da jama'a. Kuma kamar inda suka zo campaign, abinda muka ce addinin su shine zai musu jagoranci. To mun yadda addinin sa ya masa jagoranci shi Kawu Sumaila. Saboda duk mutum da yake harka ta addini, don Allah ya da Allah zai masa abubuwa gaba ɗaya, zai kuma sa masa albarka a ciki, kuma ba abin da zai shige masa duhu da yadda Allah. Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Alhaji Aminu Adamu kenan daga cin Fulatan. Idan muka sake lekawa jam'iyyar NNPP kuwa, mun samu bakuncin Ayuba Suwalo ɗan gora ne da ke yabawa shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso.
Ya zo ƙaramar hukumar Kumbotso ne domin ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, domin ya tabbatar da cewa shi jarumi ne shi, kuma abin da aka yi masa shi ma sai yawa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso. Ya zaga mazaɓu 11 da muke da su a ƙaramar hukumar Kumbotso na zaƙulo ɗalibai domin ya biya musu scholarship na zuwa Sa'adatu Rimi su karatu kyauta. Wannan abu da yi ba abin da zamu ce da shi sai dai Allah saka mata alkhairi. Wanda ya ajiye tarihin da ba a taɓa ajiyewa ba a wannan karamar hukuma ta mai albarka, ƙaramar hukumar Kumbotso. Dan haka Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ba zan tsaya ba sai na yi godiya ga kansilolinmu na mazaɓu 11 da muke da su a wannan karamar hukuma ta Kumbotso wajen jajircewa da gudunmawa da suka bayar na tabbatar da wannan program da aka kaddamar da shi. Sannan ina godiya ga mutane waɗanda suke ba da dama, suke taimakawa ciyaman wajen shawarwari, kamar irin su Aqibu Isa Murtala da Abdullahi na Mama da Kabiru Zawaciki. Waɗannan mutane ba abin da zamu ce musu sai dai godiya. In godewa Injiniya Lawan Ɗangoro, jagoran mazaɓan Na'ibawa, Allah ya saka masa da alkhairi.
Ayuba Suwalo ɗan gora kenan na jam'iyyar NNPP. Kuma da yake har yanzu muna jam'iyyar NNPP ɗin, mun jo Injiniya Husaini Aliyu Kabuga da ke kalamai na ƙalubale ga wakilin suna jiha a ƙaramar hukumar Gwale.
Muna gode mai girma ɗan majalisar mu na tarayya, Injiniya Alhaji Garba Ibrahim Disu. Yau a matakin tarayya a ƙaramar hukumar Gwale, mai girma Injiniya Alhaji Garba Ibrahim Disu ya fitar da mai girma ruwan kashe gobara ta Najeriya, Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kunya duk irin abubuwan da ake buƙata a ƙaramar hukumar Gwale. Injiniya Alhaji Garba Ibrahim Disu yayi, muna gode masa. Haka kuma muna jajanta wa iyayenmu, muna jajanta wa kannanmu, muna jajanta wa yayyenmu bisa zaɓen majalisar jiha a ƙaramar hukumar Gwale. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dama mun faɗa, dan majalisar nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, al'ummar ƙaramar hukumar Gwale ba za su taɓa jin daɗin zaɓarsa da suka fito suke ba. Wannan ta sa mu kuma muka tsaya muka zara kan sakali, ba wanda ya isa 'ya'yanmu da kannanmu da yayyenmu su zo su sha rana su hau layi su zo su bashi ƙuri'a. A gefe guda ka ce ba za ka fito ka taimake su ba. Muna baka shawara ka tattara komatsanka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za mu zaɓe ka ba.
Wai je nake ƙudiri kuka aika shi da Allah ya kare muku a zauren majalisa.
Alhaji, ba wani kuduri da yake zuwa yake karewa. Zuwa yanzu babu wata makaranta guda ɗaya da ya gina, babu asibiti guda ɗaya da ya gina, babu titi guda ɗaya da ya fito yayi. Baka isa mu ɗauko ƙuri'a mu zo mu baka ta iyayenmu ka ce ba za ka fito ka taimake su ba. Wannan ta sa Honorable Musbahu Abdullahi Shado, ka shirya komatsanka 2027, kai ne dan majalisar mu na jiha. Musbahu Shado babu wata mazaɓa da bai je ya gyara mata tuƙa-tuƙa ba. Haka zalika babu wata hanya da take buƙatar ciko Honorable Musbahu Abdullahi Shado bai je ya kai mata ba. Kuma fa shi ba dan majalisa bane, ba dan takarar majalisa ba.
Injiniya Hussaini Ali Kabuga kenan na jam'iyyar NNPP. NNPP ɗin da muka je, Sunusi Hassan Kafinta na cewa har yanzu sun gaza fahimtar inda aka dosa a wakilcin jiha na ƙaramar hukumar Gwale.
Kira da jagororinmu na ɗarikar Kwankwasiya, abin da ke faruwa a ƙaramar hukumar Gwale, in sun sani mu ƙara tuna musu, in kuma ba sani ba mu sanar da su. Magana ta Allah, mu dai a Gwale ba mu da jagoranci na majalisu gaba ɗaya daga santara ɗin har zuwa kan jiha. Musamman ma mu wakilinmu na ƙaramar hukumar Gwale na jiha shine Abdulmajid Mai Rigar Fata. Magana ta Allah, baya yi wa jam'iyya komai ba, kuma yi wa 'yan jam'iyya komai ba, kuma ya aika a ƙaramar hukumar Gwale.
Gwale fa da girma, ka bincika ka gani?
Mun bincika, ai binciken ne ma yasa muka zo don mu gaya masa, sai muka ga mu kuma ba kamu ba, duk abin da zai yi za mu gaya masa gaskiya sai dai yayi. Magana ta Allah, lokacin da muka fito muka zaɓe shi da kuɗin mu da lafiyar mu, ba wani abu ya bamu ba, ba wani abu kuma aka bamu ba, muka yi NNPP a jihar Kano. Sakamakon yin da muka yi shi yasa jama'a da yawa suka fusata, suke nuna cewa in dai ba za su gyara ba, wallahi sai sun fita daga cikin jam'iyyar a wannan karnin da muke ciki yanzu. Wayanda ba su yi wahala a jam'iyyar ba su aka fi wahalta musu. Muko da muke yan jam'iyyar ai ya san su. Yanzu ni na tabbatar akwai irin su Mustapha Ilabis, wayanda yake dan halattaccen jam'iyyar NNPP ne tun daga 99 zuwa yanzu, wallahi muke wahala tare da shi. Na rantse da Allah da Annabi, nema yake ya cire jan hula ya sa wata hular ba jan hula ba.
Sunusi Hassan Kafinta kenan. Mu sake komawa jam'iyyar APC da muka samu bakuncin dattijan nan Musa Abdullahi da ke kalubalantar tsarin su Honorable Alhaji na Goda.
Kira da Alhajiji na Goda, ya kamata a ce ka daidaita sahunka. Kai fa kake mutane baƙaƙen maganganu, an kwashi dala an soka aljihu, kuma kai yanzu ga nerori na al'ummarku na 'yan rediyon jihar Kano, na 'yan rediyon 'yan Kwankwasiya, kai ba dan Kwankwasiya ne ba.
Baba, A gaban ka aka yi ya je ya ɗauki kuɗin ya.
Na ainihi. Abin da ya sa ɗan jarida, ai bai kamata a ce yau ba shugabanci a kowanne irin abu ba, ya kamata a ce an samu shugabanci guda ɗaya.
Ina hujja na cewa ya kwasu?
To ɗan rediyo ya cuci ɗan rediyo, da kai da wayannan yaran duk ɗaya ne. Saboda haka ku daidaita, kuma duk wani magoyin bayan Alhajiji na Goda bai kamata ku goyi bayansa ba. Ku zo ku zauna a yi sulhu, a daidaita sahu, kowa a bashi hakinsa, domin shi ba ɗan Kwankwasiya ne ma na anihi ba.
To dan ina ne, daga ina ya zo?
Ganduje ya bashi SA makabarta, ya zo ya bar makabartan, kuma ba za mu yi mamaki ba, domin alhakin na kabari kana cewa an yi kankare a kan kabari, an yi wane ne a kan kabari. Alhajiji na Goda, ka dawo ka gyara sahunka.
Amma baba, abin da ya shafi jam'iyyar su ne, ina ruwan ɗan jam'iyyar APC a ciki?
Ɗan jarida, abin da aka yi ba daidai ba ne.
Musa Abdullahi kenan na jam'iyyar APC. To sai dai daga jam'iyyar NNPP kuwa Musa Zankan Zaitawa ne ya shigo yana cewa har gobe suna tare da jagorancin Honorable Alhaji na Goda.
Duk abin da Alhajiji na Goda yake yi na abubuwa na alheri domin ya ga gwamnati ta samu nasara, ya kamata masu mukamai daga kwamishinoni, daga SASA, daga wanda suke advisors, ku fito ku zo ku yi irin kwatankwacin abin da Alhajiji na Goda yake yi, sai an nemi wanda zai yi APC ma an rasa a Najeriya.
Kalubalen da ake jifansa da shi na cewa ya ware wasu daban ya kuma ware wasu daban.
Wannan wa'ansu ne gungun 'yan hasada ne suka taho suna zuwa suna sukar Alhajiji na Goda, kuma Alhajiji na Goda Allah ne ya bashi dama, da ya bashi dama kuma yake aiki da wannan dama da Allah ya bashi. Kuma mu babu abin da zamu cewa Alhajiji na Goda, Allah Ubangiji ya ci gaba da taimaka masa irin yadda yake son ya ga ya taimaki al'umma.
Ɗaya ɓangaren da kuke cewa fa suna ta batu akan miliyan 30 ɗinsu da gwamna ya ce ya wasu.
Kai yanzu ana magana Gamboliya ja'in wa yake saka shi a layi. Abinda muke so al'umma su gane, musamman wanda suke magana a kafafen yada labarai, ku fito ku zo ku tallata ayyukan gwamna. Mai girma gwamna ya yi gadoji, mai girma gwamna ya kawo security lights a gari.
Musa Zankan Zaitawa kenan a jam'iyyar NNPP. Daga jam'iyyar APC kuwa matashiyar nan muka jiyo Karimatu Musa Ƙofar Nasarawa. Matashiyar 'yar fansho da ke kira ga waɗanda ba a tafiya da su a jam'iyyar APC da su zo a haɗa kai domin neman mafita a tsarin.
Sanar da 'yan ƙungiya ta APC Wagairahun, matan APC Wagairahun, da cewa yanzu haka mun ci gaba da rajista, mun kai mu 92, kuma muna ci gaba da sanarwa da sauran 'yan jam'iyya Wagairahun wanda ba a yi da su, wanda aka ce ba 'ya'yan Baba Ganduje da Goggo bane, wanda aka yi selecting komai ba a yi da su. Saboda haka muka ga ya dace mu kafa ƙungiyar mu ta kanmu da nema wa kan mafita. A yanzu dai mun kai mu 92, don haka ana ci gaba da rajista. Duk matar da sana APC ba a yi da ita, ba a karbowa a bata, ba kuma a tafiya da ita. Kuma kayan azumi in an karbo da Goggo da hannun Baba Ganduje, su isu isu yan mori ake raba. Saboda haka mu Wagairahu mun shirya ƙungiyar nan domin mu samu kan mafita.
Ya sunan ƙungiyar taku, za a iya kiranta da APC Wagairahu?
Wagairahu din APC mata sunanta kenan ƙungiyar.
Me kuke da buƙata?
Buƙatar ta shine ko a zauna da mu, ko kuma a samu a cikin tsari, ko a taimaki matan nan. Woman lidoji ne da 'yan midiya da kuma woman lidojin mazaɓu da na chapter da kuma mata zunzurutu 'yan jam'iyya.
Amma ba a yi mamaki ba duba da yadda ake ganin 'yan jam'iyyar APC wala Allah suna samun tagomashi daga abin da ya shafi gwamnatin tarayya.
Ni har yanzu ni naira 500 ba ta haɗa da gwamnatin tarayya ba tun da aka ci zaɓe. Kuma duk credentials ɗinmu da aka karɓa aka ce za a samu wani guri a tsitsillima mu, sai dai mu ji kiɗa a magon da wanda suka raba kafa. Ita dama APC kwata-kwata ba ta son wanda ya riƙe tafi A ƙwarai kuwa.
Ita jam'iyyar ta kuke? Kun san da wannan matsalar, me ya zaunar da ku a jam'iyyar?
A to ai za mu tsaya mu gudu ruwan shi yasa muka kafa wannan ƙungiyar APC matan APC.
Hajiya Karimatu Musa Ƙofar Nasara matashiyar Irfan Show kenan a jam'iyyar APC, wacce kuma da ita ce shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. Madadin Ahmad Rabi'u Ja'in sai kuma ni Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar. Nake cewa wassalamu alaikum.